Yauwa, wannan tsohon project ɗina ne, kuma ga nan za ka iya zuwa ka yi editing ɗinsa ka gyara shi, saboda idan da gyara ka ga ba sai ka abu nan ba. Yanzu za mu tafi kai tsaye sabon project. Yauwa, da mun shiga new project zai kawo mu gallery ɗin wayan mu, sai mu zaɓi bidiyo ko hoton da muke so mu yi aiki da shi. In kun kula ga yanda na yi marking ɗinsa a ɗan saman akwai wani circle ya nuna alaman one, to sai ka danna plus ɗin nan. Ga nan sai ka exporting ɗinsa ya zo kan nan wajen. Yauwa. Yauwa, yanzu haka za mu yi resizing saboda wannan size ɗin bai mana ba. Muna so mu yi resizing. Yauwa, ga wani alama nan da zai nuna da za mu shiga mu yi resizing ɗin wannan aspect ratio ɗin. Yauwa, to da mun shiga zai nuna mana different format. TikTok ne, Instagram ne, Facebook ne da sauransu, duk yanayin size ɗin da kake so sai ka yi selecting kawai. Da yayi tunda yanzu mun zaɓi abu da za mu yi na gaba shine buɗe bidiyon ya zama daidai. To in kun kula sai ka yi amfani da yatsunka, sai kana clicking ɗin bidiyon ga nan ya wani fari ya nuna alaman cewa ya yi selecting. Yauwa, wannan farin ya nuna bidiyon ya shiga kenan. To sai mu yi amfani da yatsunmu guda biyu a cikin wannan, yauwa, sai muka tale bidiyon. Yauwa, kun gani? Kun gani idan muna talewa za ku gano wani bulun rula haka suna ɗan fitowa a gefe. Muna ce musu smart guard. Yauwa, to za ku gan su. Kun ga ɗaya yaro ya fito a nan, ya fito a nan, ya fito a tsakiya. To shi zai saita maka tsakiya da kuma gefe da gefe. Sai ka yi amfani da wannan wajen saita bidiyon ya zamto tsakiya. Yauwa. Yauwa, yanzu za mu fara cutting. Tun daga yana mun yi selecting ɗin bidiyon ya nuna mana wannan farin. To yanzu ga wani alama nan a gefe, yauwa, wannan. To muna taɓan shi split. Yauwa, kun ga yanzu ya bambanta mana. Ga nan wannan ya selecting, wannan kuma bayan kun ga, yauwa, shi ma ga nan. Yanzu ya raba bidiyon gida biyu kenan. To shine na yanka. Shine cut ɗin kenan. To dama da ka yi cutting, ka ƙara cutting a gaba, to kana da daman ka goge na tsakiya. Kana gogewa to shi kenan ya yi joining da kanshi. Yauwa, sai ka yi playing ɗin bidiyon ka sai ka gani ina ne maganan da kake so ka yanke. Yana zuwa wajen sai ka tsaya. Kana tsayawa sai ka taɓa bidiyon. Yana nuna maka alamar cewa wannan wato bidiyon ka a cikin workspace ɗinka kenan. Yauwa, da ya nuna maka alaman ya ɗauka, ya nuna ma wannan farin, to sai ka zo sai ka yi split, ka raba kenan. To haka za ka yi ta bi daki, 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 daki. Duk inda ya zamto akwai wani interval ba magana shiru ya yi shiru haka, to sai ka yanke wajen. To shine zai zamto magana da an gama wannan, wannan ya faɗa, da an gama wannan, wannan ya faɗa. Kun fahimta? Masha Allah. Yauwa, sa'annan idan ka yi kuskure akwai daman gyarawa. Akwai wani arrow ga nan ya ɗan yi recycle. Yauwa, yanzu zan muku ma mentioning ɗinsa. Yauwa, ga yi nan. Yauwa, to wannan kana taɓan shi zai maka undo. Wato kuskuren da ka yi in ka goge wani abu ne kana dannawa zai dawo maka da shi. Duk wanda ya saba editing ya san undo dama. Yauwa, to yanzu abin da muka yi a nan mun dawo da shi. Haka nan za a yi ta bi daki, daki, daki dai haka ana yankewa yana joining, ana yankewa yana joining, ana yankewa yana joining. Wanda kuma aka tabbatar da an yanke shi kuma ana so ya dawo sai a yi undo ɗinsa. Yauwa, a nan na yanke wani waje saboda ƙanƙantansa hannuna ba zai iya kama wajen ba. To sai ka yi amfani da yatsunka biyu a wannan wajen da ya kama da lambobin rula ɗin nan haka.
Wasu mitoci ga nan. Sai ka sa yatsunka guda biyu kana talewa ga nan, yauwa. Inda ne ma na sa arrow ɗin nan sai ka talewa, kana talewa, kana talewa, to zai buɗa maka shi. Kun ga yanzu ya fito wider, yayi faɗi. To sai ka taɓa, sai ka goge shi. Duk inda ka yanka wani waje ƙarami ka kasa taɓa, to haka za ka yi amfani da wancan wajen ka tala sai ka buɗa, yauwa. In ka gama sai ka mayar, sai ka yi zoom out, zoom out, sai ya dawo ɗan ƙarami yanda zai zamto kana gani sosai. Hanyoyin cutting guda biyu ne. Bayan ka yi, yanzu in ka tala inda na yi arrow ɗin nan kana ɗan jan shi, zai zamto inda ka yanke ya dawo. Haka nan ma in kana so ka yanke, in ka kama wajen ka yi yauwa, ka ɗan ja shi baya, to shi ma ka yanke. Wato za ka iya sa speed ka yanka, kuma za ka iya amfani da wannan wajen, yauwa, kana ɗan ja baya, to kaman ka yanke ne. Yauwa. Yauwa, yanzu sai mu je sai muyi overlay. Wato muna yin overlay idan muna so mu ɗaura wani abu kenan ko wani bidiyo. Yauwa, yanzu sai mu je sai muyi overlay. Yauwa, ga nan zan nuna muku shi da arrow haka. Yauwa, to kana danna wannan overlay ɗin, yauwa, to zai baka dama, kun gani. To za ka iya adding ɗin hoto ko bidiyo ya kasance ka rufe wannan bidiyon da ke baya, ko kuma ka sa shi a ɗan gefe irin yadda ake sawa ko a ƙasa ko a gefe. Yauwa, yanzu za mu je muyi downloading ɗin hotuna. To a wannan shafin da zan rubuta, wannan website ɗin, a nan za ka yi downloading ɗin hotuna ko bidiyo clip wanda ba su da copyright. In ka tashi rubutawa, kana zuwa Google Chrome ɗinka sai ka rubuta www.pexels.com. Yauwa, kun gan shi nan? To pexels.com sai ka shiga nan. Kana shiga zai baka dama free hotuna. A nan sai ka yi searching ɗin hoton da kake so. In bidiyo ne, a ɗan gefe ga wata arrow can, kana dannawa za ta baka cewa eh, kai selecting ɗin videos kake so. To duk bidiyon da ka ɗauko a nan wajen bayi da copyright. Za ka yi amfani da shi lafiya lau. Kuma bidiyo ne wa'inda ba su da sound, an samar da su ne saboda masu yin content creation. Yauwa, yanzu za mu ɗauko hotuna ne kawai gaba ɗaya na inda Saidi ya ce, misali Syria, Lebanon, Iraki da sauransu. Tun da can Pexels ɗin ba network. To mu zo Google ne kawai, Google, sai muyi searching kawai a nan sai mu ɗauka hotuna. Yauwa, tunda mun gama ɗauko hotunan mu, yanzu mun dawo project ɗinmu. Yauwa. Yauwa, sai mu zo daidai inda muka yanka inda muke so mu sa wa'innan hotuna. Sai mu shiga overlay. Yauwa, sai mu je sai muyi adding overlay. Zai kai mu gallery ɗinmu. Yauwa, to sai mu ɗaura hoton a daidai inda ya yi magana. A daidai wajen za mu sa hoton da muka yi downloading ɗin. Kowane magana ya kasance ya yi daidai da hoton abin da yake alamtawa. Kun gani? Yauwa, sai mu sa hannunmu sai mu ɗama shi sai yayi daidai yanda muke so kamar haka. Yauwa. To haka za mu yi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya har mu gama sa su duka gaba ɗaya kenan.
Mu zo stickers, stickers, mu ɗauka sticker.
Yauwa, tunda mun gama za mu zo mu sa musu Animation. Yauwa, idan ka taɓa hoton zai nuna maka wajen da aka sa animation. Yauwa, duk inda aka sa animation ɗin nan, amma ka tabbatar kana da data, sai ka buɗe datan ka zai kawo ka nan. In ka taɓa hoton sai ka sa, kana taɓan hoton kamar yadda ya nuna wannan sai ka danna animation. Yauwa, ga nan sun buɗe, to sai ka zaɓi irin yanda kake so. Yanayin transition ɗinsa yadda zai ga motsawa. Yauwa, kun gani? To haka, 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 haka duk za ka yi ma hotuna. To a haka, a haka dai haka. Kowanne duk hoton da ka sa sai ka sa mai animation ɗin da kake so. A haka, a haka in sha Allahu duk za ka fahimci yaya yake, duk sai ka ga abin ya ƙawata haka ya ƙara kyau. Yanzu abu na gaba da zamuyi shine adding sound. Yauwa, inda aka sa music ɗin nan, to zai nuna ma wajen sound, sai kawo ka nan. Yauwa, sai ka shiga file. Yauwa, zai nuna maka device. Ga nan na biyun nan. Yauwa, to kana shiga zai nuna maka duk kaɗe-kaɗen da ke cikin wayanka. Yauwa, sai ka zaɓa. Idan ka yi haka ka yi preview ɗinsa kenan, ka ji abin da kake so. Yauwa, kana danna alamar plus ɗin nan, to za ka yi adding ɗin shi ya zo kan workspace ɗinka. Sai ka daidaita shi yanda kake so. Ka rage sound ɗinsa. Wato kada ya zamto ya yi ƙarfi fiye da muryar bidiyon. Sai ya dawo kamar 20% ko 30% a maimakon yana 100.
Don haka haka zai zamto sautin da ke jikin bidiyon yana 100%, shi kuma yana 30%. Yauwa, to haka, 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 haka. Yanzu export kawai za mu yi saving ɗin bidiyon mu ne yanzu. Yauwa, yanzu za mu yi export, za mu yi saving ɗin bidiyo a gallery. Yauwa, inda na sa arrow ɗin nan, yauwa, za ka danna shi. Yauwa, kuna danna shi, yauwa, zai iya ya zo muku a haka daidai da daidai. Haka, haka, haka. Ko kuma wani zai ga nashi ya zo a rarrafe haka. To abin da ake buƙata, sai ka dawo da shi kamar yadda yake a farkon nan nawa. Yauwa, na saman nan ya dawo haka. Yauwa, shi ma wannan ya dawo haka. To idan kuka yi haka, shine zai hau daidai Facebook. Wato za ku ɗaura shi a Facebook, a TikTok ba tare da ya yanke ba. In sha Allahu. Wannan da kun gama kawai sai ku danna export. Sannan idan ya fara wannan export ɗin, yana yin sanarwar cewa kada a kashe waya ko a rufe waya ko a sa ta a cikin sleep. Don haka za ku bari har sai ya gama cike wannan farin. To kuna gamawa, bidiyon ku yayi saving kenan. Za ku iya tura shi a duk inda kuka ga dama. Yauwa. Yanda na sa wannan jan abin, to yayi sanarwa ne cewa kada ka sa wayan a sleep, kada ka kashe ta har sai ya gama wannan saving ɗin. Dan haka in ka san ba ka da caji sosai, kawai ka yi saving ɗin project ɗinka ka bari in ka yi caji sai ka koma sai ka yi saving ɗin bidiyon naka. In sha Allahu. Naku Sa'id Ibrahim wanda aka fi sani da Sa'id Masaka. Ku yi following ɗina a Facebook sannan kuma ku yi sharing domin wasu su amfana. Godiya ta musamman ga Institute of Shahid Ahmad Zakzaki wanda ta ba da dukkanin gudunmuwanta, sai ni da na ɗan ba da nawa lokacin. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Allah ya taimake mu. Bisalam.